الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Juma'a ne wanda ya daidai da daren 28 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, daidai da 17 ga watan Septemba shekara ta 2009. Wannan shine kaset na 13 daga cikin jeren giyar tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muka yi wa take da cewa Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Idan jama'a musulmi ba su manta ba, mun kammala doguwar muƙaddima da muka yi tare da cikakken tafsirin Suratul Fatiha, wanda muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mana albarka. A yau za mu shiga sura ta biyu ta ainihin Alƙur'ani, ita ce Suratul Baqara. Ita Suratul Baqara an saukar da ita ne ainihin wato a Madina, dukkan malamai sun ainihin haɗu akan haka. Sannan kaɗan daga ainihin wato cikin bayanan da suke tattare da Suratul Baqara shine tana da ayoyi 286 ko 287 da gwargwadon ƙididdiga da ƙirgen yadda ainihin alarammomin farko suka yi wa Alƙur'ani, su ne su Sayyidina Usman. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu. Wannan sura mai girma ta tattaro hukunce-hukunce na musulunci gaba ɗaya, tun daga hukunce-hukuncen aƙidoji da hukunce-hukuncen ibadat, wato kamar sallah, azumi da makamantansu, sannan sai al'amuran da suka shafi mu'amala kamar ciniki da bashi da aure, sa'annan sai kuma al'amuran da suka shafi gyaran ɗabi'un mutane da makamantan haka. Wannan sura ta ainihin kasabta mutanen da ke zaune a Madina kashi huɗu. Akwai muminai, gefensu akwai munafukai, sannan akwai kafiran ahalul kitabi, su ne Kiristoci da Yahudawa, waɗanda tare da su kuma akwai mushrikai waɗanda asalinsu masu bautar gumaka ne da makamantansu. A don haka surar da ta zo sai ta tsaya ce cikakken bayani dangane da aƙidoji na imani da kuma haƙiƙanin yaya kafirci yake, sannan yaya al'amarin munafunci yake. Waɗannan baki ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara haka ne domin ya bambance mutanen kirki, su ne muminai, da kuma mutanen banza, su ne kafirai da munafukai. Sa'annan wannan sura ta sake bayani dangane da ainihin wato halitta farko ta mutuntakar ɗan adam, shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da tarihin halitta Adamu ɗin, wanda yake shine uban mutane, da kuma irin yadda al'amura suka rinka kai da komowa na tattaunawa tsakanin Allah Maɗaukakin Sarki da mala'iku. Sa'annan wannan sura ta yi gamsasshen bayani dangane da Yahudawa da Kiristoci, amma ta fi ba da ƙarfi dangane da Yahudawa, ba don komai ba saboda kasantuwar Yahudawa dama asali ba 'yan Madina ba ne, sun zo Madina ne domin kawai su same ta a sama. Shine karatu da suka yi a cikin littafansu da suka gabata, Attaura da Injila, waɗanda suka bayyana cewa annabin da zai zo a ƙarshen duniya zai bayyana ne a wani gari mai yawan dabinai. Sai suka zo da fatan cewa wannan annabi ya zama a cikinsu. To da haka bata faru ba, sai suka koma suna makirci zuwa ga annabin da bai zo a cikinsu bai zo cikin Larabawa, suka kuma koma suna makirci da maƙarƙashiya dangane da ainihin wato addinin da ya zo da shi. A ƙarƙashin haka wannan sura ta Suratul Baqara ta yi cikakkiyar faɗakarwa ga muminai don su san makircin Yahudawa da kuma irin yadda zukatan Yahudawa suke kulle da ɗimbin sharri akan ainihin muminai waɗanda suka yi imani da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da kuma cewa Yahudawa ba 'yan amana ba ne, duk yadda ka amince da su wata ran za su ainihin ci amanarka. Da ma dai waɗansu munanan aƙidoji nasu waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya amfani da wannan sura a matsayin 'yar saƙo domin isar da waɗannan manya-manyan ainihin saƙonni waɗanda ke ɗauke da bayanai dangane da haɗarin kusanta da kuma zama da ainihin Yahudawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Surar ta fara da ainihin kiransu da suna na ladabi na da'awa, domin surar a sadda za ta fara magana da su Ta fara da ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum ala al'alamina. Allah ya tumɓuko musu tarihinsu cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Allah da bani Isra'ila. To kar a sake wannan ainihin alaƙa ta ainihin lalace. Sannan suna ƙaunar Annabi Ibrahim a cewarsu, suna danganta kansu zuwa ainihin ga Annabi Ibrahim. Allah Maɗaukakin sarki ya amfani da wata aya sukutun da guda a cikin wannan sura don ya ja hankalinsu akan cewa Annabi Ibrahim mai bin dokar Allah ne kuma mai cika alkawarin Allah ne. Allah ya ce wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan aya ya nuna musu cewa Annabi Ibrahim mutumin kirki ne daga cikin manya-manyan bayan Allah cikin annabawa waɗanda suka cika dokokin Allah. Cika dokokin Allah nan da manzo Ibrahim yayi shine ya bashi waɗannan darajoji waɗanda a yau har Yahudawa suke tutiya da cewa nasu ne. Kenan idan suna son samun daraja irin wannan ta Annabi Ibrahim, to su ma sai su bi dokar Allah. Sannan Allah ya tunasashe su irin yadda ya nuna wa Annabi Ibrahim samun jagoranci saboda biyayya. To idan Yahudawa suna so su ci gaba da jagorancin duniya, to su bi Allah Maɗaukakin sarki. Musamman addu'ar Annabi Ibrahim ta shafe su da Allah ya ce zai naɗa shi ya zama jagora ga mutane. Sai Annabi Ibrahim ya ce wa min zurriyati, ya Allah ka ɗibi wasu daga cikin ‘ya'yana da jikoki da tattaɓa kunne su ma ka sa su su zama jagorori. Sai Allah ya ce ya amshi wannan addu'a, amma la yanalu ahadi zalimina, azzalimai daga cikin ‘ya'yanka da jikokinka ya Ibrahim ba za su samu jagoranci ba. Kenan Allah Maɗaukakin sarki yana faɗakar da Yahudawan nan da suka taru suka yi cincirundo a Madina cewa hassada da makirci ga addinin musulunci da wulaƙanci ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da musulmi ba shine zai ba su ainihin jagoranci ba, biyayyar Allah ce za ta ainihin ba su jagoranci. To amma kai ce ko Yahudawa sun ji wannan shawara da nasiha da Allah ya ba su, Qur'ani zai bayyana mana yadda ta kwaranye tsakaninsu da Ubangiji insha Allahu ta'ala. Sauran ɓangarorin wannan sura ta zo ne don ta karantar da musulmi tsarin ibadojinsu tun daga abin da ya shafi aƙidoji da muhimmancin sallah da muhimmancin azumi da muhimmancin sadaka da muhimmancin yadda za a tsara rayuwa, saboda zaman farko na musulmi a Madina shine tsarin gwamnatin musulunci da aka taɓa gani wadda ba a taɓa ganinta ba tun daga lokacin da manya-manyan bayan Allah daga annabawa da salihai suka gabata. A ƙarƙashin haka gwamnati ta kafu, to sai a san cewa ana buƙatar a samu gamsassun hanyoyi na bautar Allah. Don haka Allah ya saukar da wannan sura te bayanai dangane da sallah, te bayanai dangane da azumi, te bayanai dangane da mu'amalolin aure, ciniki, bashi, zamantakewa, har daga ciki ta ja hankalin wani ciniki mai ruguza al'umma shine riba. Ba dan komi ba dan a nuna cewa duk yadda gwamnati ta ƙarfi to riba tana ainihin rugurguza ta gaba ɗaya. A ƙarƙashin wannan sura ta zo da ainihin wannan saƙo. To sai dai abin mamaki da takaici shine dama Yahudawa su ne suka tsara ainihin harkar riba ta ƙarfi a cikin tattalin kowace rayuwa. Lokacin da waɗannan dokoki suka sauka suna kwaɓa dangane da riba, Yahudawa sai suka ce suna da masaniyar cewa Muhammadu ya zo da wannan aya ne don ya karya musu tattalin arziki. A ƙarƙashin haka abin da zai ruguza su ma da Ƙur'ani ya zo da shi sai suka ƙi ainihin ba da muhimmanci a kan shi, sai suka doge. A ƙarƙashin haka sai suka samu karaya wadda ta kai ga aka tashe su daga Madina, aka yi ijla'in su, aka kore su a zamanin Sayyidina Umar. Waɗannan Yahudawa abin da suke so sai ba su samu ba, shine su samu shugabanci a garin da Allah ya aiko da annabin ƙarshe, shine garin Madina da Khaibara mai cike da dabinai. Kaico sai ba su samu haka ba, sai aka tura su can wasu ƙungurmin daji, suka je suka rayu tsakanin kargo da sabara a cikin duwatsu, wanda wannan yanayi shine ya kai ga ainihin kafa ƙasar Ingila da ƙasashen Faransa da Jamus waɗanda ainihin aka sani a yau.
Asalin Yahudawan nan ne da Sayyidina Umar ya wartako su, su ne suka je suka warwatsu, suka je suka ainihin kafa waɗancan ainihin ƙasashe. Don haka kullum waɗannan ƙasashe suna nan da mummunan manufa da mugun makirci ga addinin Musulunci da kuma ainihin musulmi. Sai dai kawai kiyayewar Ubangiji da ya kare al'ummar musulmin da ke Madina tun a wancan lokaci, wannan kiyayewar ita ce musulmi za su ci gaba da samu, amma fa da sharaɗi, la yanalu ahadi zalimina. Lallai kamar yadda Allah ya kiyaye annabi da sahabbai duk da makircin da Yahuda suka rinka kullawa a duniya, Allah ya kiyaye su ko, haka Allah zai ci gaba da kiyaye musulmi a kowane zamani matuƙar sun iyaye ainihin dokar Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sa'an nan wannan aya, wannan sura sai ta taho ƙarke ƙarkenta tana gargaɗi game da ainihin wannan rana mai ban tsoro, ita ce ranar alkiyama. Allah yake cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ya ku musulmi, ku kiyayi wata rana wadda za a komar da ku a wannan rana zuwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Sannan kowane rai a bashi sakamakon mugun aikin da ya aikata ko kuma kyakkyawan aikin da ya aikata, wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunci kowa ba. Wannan aya na daga cikin ayoyin ƙarshe-ƙarshe da suka sauka a ainihin wato Alƙur'ani a nan ainihin garin Madina. Daga nan ne wahayi ya yanke ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tarkata musulmi suka tafi suka je suka tsaya a ranar Juma'a a dandalin Arafa. Aka yi hawan Arafa na farko da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma shine hawan Arafa na ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A nan ne Annabi ya tsaya yana cewa musulmi, hal ballaghtu, na isar da saƙo? Suna cewa ka isar da saƙo. Sai manzo Allah ya ɗaga fuskar shi ya kalli sama, ya ɗaga yatsan shi yana cewa Allahumma fashhad, Allah ka shaida. A gaban su yanzu gashi na ce na isar, sun ce na isar, to Allah ka shaida. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sannan daga ƙarshe sai surar ta dawo da hankalin musulmi zuwa ga tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki da kuma komawa zuwa ga Allah da kuma tattara ƙarfi da hikima a tattara su ainihin a danka a hannun Allah Maɗaukakin sarki, a inda aka samu daga cikin ayoyin ƙarshe-ƙarshe ke cewa rabbana wala tahmilna wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Allah kar ka ɗora mana abin da ba za mu iya ɗauka ba, wa'fu anna, Allah ka rinƙa kana kau da kai game da laifuffukan da muke maka, ka rinƙa yafe mana, waghfir lana, Allah kai mana aikin gafara, warhamna, Allah ka ji kanmu ka ba mu aljanna, anta maulana, Allah kai ne majibincin al'amarinmu, fansurna alal qaumil kafirina, Allah ka ci gaba da taimakon mu akan mutanen da suke ainihin kafirai. Kamar yadda wannan sura ta fara da bayyana falalar muminai da kuma kaskancin kafirai, haka ainihin wannan sura ta sake cikewa da ainihin wato bayyana falalar ainihin muminai da imani da kuma kaskancin da ainihin kafirai suke ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya rugurguza kafirci da kafirai. Wannan sura kenan idan mun fahimta da kyau tana nuna cewa al'amarin al'umman musulmi ba zai taɓa kaiwa yadda ake so ba sai musulmi in sun samu kwanciyar hankali su koma kuma suna bautar Allah sau da ƙafa. Shine lokacin da aka zauna a garin Makka babu magana dangane da shar'anta salloli, azumi, zakka, hajji, saboda a lokacin ana gumurzu ne da baƙaƙen kafirai su bari ma a ce Allah ɗaya ne, su bari Alƙur'ani ya sauka a tara jama'a a karanta mutane sun ƙi. Don haka a wannan lokaci gumurzu ne ake na aƙida, damba ne tsakanin tauhidi da shirka, gwagwarmaya ce tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo da adalci daga wurin Allah, da kuma su Abu Jahal da Abu Lahabi waɗanda su kuma sun kafa bakar gwamnati ta zalunci. To amma lokacin da aka dawo Madina hankali ya kwanta, to sai shari'o'i suka fara biyo baya. Ashe al'ummar musulmi ya kamata su fahimta, lokacin da ake gwagwarmaya a ƙasar nan akan bid'a da shirka, a waɗannan lokutan ba a samu dama a zauna a karantar da yaya sallah annabi take ba sallallahu alaihi wasallam, yaya azumin annabi yake, yaya zakka ta zo a sunna, yaya annabi ya aikin haji, yaya auren annabi ya zo. Yayin da aka gama gumurzu da ɗauki ba daɗi da baƙaƙen arna da maguzawa Da zaluncin da aka yi fama da shi a shekaru 30, 40, 60, 50 da suka wuce a Najeriya. Hankalin ahlus sunna ya zo ya kwanta. Ashe yanzu ne za a zo a karantar da ahlus sunna yaya sallah annabi take, yaya zakka annabi take, yaya hajjin annabi yake, yaya annabi ya aure, yaya auren. Ashe ba hujja ba ne ahlus sunna ku ce malamanmu da suka karantar da mu shekara 30 da ta wuce, mu ba su taɓa kawo mana irin wannan sallar da kuka zo kuka ce ai yanzu ba. Ai a wancan lokaci ana gumurzu ne tsakanin bid'a da sunna, tsakanin shirka da tauhidi. Don haka babu kwanciya hankali da natsuwa wadda za a zauna a karantar da waɗannan abubuwa na yaya annabi ya sallah, yaya annabi ya azumi, yaya annabi ya kaza. Ashe a yanzu da ahlus sunna suka samu kayan, wato suka samu tabbata, kafafuwansu suka dira, to ba kuma kamata ya ahli sunna su koma su shantake ba. Me ya kamata? Sai a dawo kuma a ce to yanzu a zo a ɗibo ɗibga ɗibgan littattafan sunna, a zo a karantar da mutane a ji yaya annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake game da harkar neman ilimi. Shine Sahihul Bukhari, ga Kitabul Ilmi, Kitabul Tahara, Kitabul Ghusli, Kitabul Sala, Kitabul Zakati, Kitabul Jinaza. A zauna a karantar da ahli sunna waɗannan abubuwan. To amma kai co, ba wai gama garin ahli sunna na Najeriya ba, hatta malaman da ake ganin su ne malamai sai suka koma suna tunanin yiwa ai yanzu kuma ba wani abu ma da za a sake kuma. Don haka duk sanda aka ji an ce ai an karantar da kaza, sai a ce a wannan kawai an kawo hayaniya ne. Ai a waɗancan shekaru 30, 40, 60 da suka wuce, ina aka samu natsuwa wajen karantar da abubuwan da su ne za a koyi ibada? Ba samu wannan natsuwar ba. Don haka jama'ar musulmi, Suratul Baqara ta zo ne daidai lokacin da hankalin musulmi ya kwanta domin ta karantar da su at-tashri'iyya, shari'o'i dalla-dalla. Halin da muke ciki kenan yanzu a Najeriya. Yanzu hankalinmu ya kwanta, me ya kamata? Sai a zo ko ina a yi ta karantar da mutane addinin musulunci. Amma a hir idan kuka ƙi karantar da mutane addinin musulunci, to a lokacin ne waɗancan mushrikai za su sake yo kwana su dawo, waɗannan 'yan bidi'a, domin galibi dama ba wai bidi'ar tasu ta ƙare ba ne, gumurzu ne ya gumurzu aka yi nasara a kansu sai suka haƙura. Waɗannan masu zalunci gumurzu ne ya gumurzu suka tabbatar da cewa lokaci ya yi yanzu wanda zalunci ba zai bayyana ba. Matuƙar ahalus sunna suka sassauta wajen karantar da addinin musulunci, to za su samu hujumi daga 'yan bid'a nau'i nau'i. Gashi nan ku ana gani a yanzu. A ce jama'a, 'yan bid'a tun daga 'yan ɗariƙun Tijjaniya, Ƙadiriya da 'yan Shi'a ba sa tantama, ba sa shakka yanzu 'yan ƙungiyar Izala gaba ɗaya. Yanzu ɗan Shi'a da ɗan ɗariƙa da ɗan kowane ne yanzu ba abin da yake tunani matsala sai ɗan salafiya. Da an yi magana sai ce ɗan salafiya. Ɗan salafiyan nan kuma babu garin da zaka je ka ce ina ne 'yan salafiyan nan, ina shugabanninsu, ina 'yan malikin malamansu, ina kaza. Ma'ana duk inda zaka samu 'yan salafiyan nan makalkale suke a wani wuri haka, ma'ana ba su da wani kayan da za a ce. Amma su kaɗai ne kawai 'yan Shi'a suke tsoro, su kaɗai ne 'yan ɗariƙa suke tsoro, su kaɗai ne gwamnati take gani barazana gare ta, duk wani azzalumi su kaɗai yake gani. Anya kuwa ba kuna shaida cewa 'yan salafiyan nan ne yanzu suka tsaya akan addinin musulunci ba? Ya kamata jama'a su dawo cikin taitayinsu. Lallai ne 'yan uwanmu ahli sunna da suke cikin ƙungiyar Izalar Kano da Jos da Sokoto da ina ne, wallahi al'azimi su san cewa ahli sunna ya gagara ne da Alqur'ani da hadisi. In kuma ya watsar da Alqur'ani da hadisi zai kaskanta. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Dangane da falalar wannan sura jama'a, kafin majabaki ya fara karanta mana, ga ainihin wani hadisi daga cikin Sahih Muslim wanda ainihin zai bayyana mana kaɗan daga cikin falalar Suratul Baqara. A lamba ta 780 al-Imam Muslim ya ce, حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا يعقوب وهو ابن عبد الرحمن القاري عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا تجعلوا بيوتكم مقابر، إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة.
Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce kar kuma yadda gidajenku kaman makabartu, domin shedan yana gudu daga gidan da ake karanta suratul baqara. Don haka jama'ar musulmi, wannan yana bayyana mana kaɗan daga cikin falalar wannan sura ainihin da za mu karanta, suratul baqara. Karanta ta a gida ne, a shago ne, a wani wuri ne na zamantakewar jama'a, yana kawo natsuwa, yana koran dukkan wani shaidani na mutum da aljani. Dan Allah ka gwada wannan, koda baka iya karatun suratul baqara ba, ka samu ƙasar din suratul baqara ka rinka bugawa a gidanka ka gani. Zaka ga albarka da natsuwa sun sauka, zaka ga Allah madaukakin sarki ya kora shedan da shedanci. Dan haka kar kuma yadda gidajenku su zama kamar makabarta. Wannan hadisi dalili ne akan cewa ashe a makabarta ba a karatun alqur'ani. Me ake a makabarta? Ana addu'a ne ga mamaci, amma ba a karanta alqur'ani. Domin abin da hadisi yake nunawa, kar ku mai da gidajenku kamar makabartu, ya zama ba kwa karatun alqur'ani, ba kwa karatun suratul baqara. Ku rinka karanta suratul baqara, saboda karatun suratul baqara zai ainihin kori shedanu daga gidajenku. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wannan na ɗaya daga cikin ainihin wato hadisan da suke bayyana falalar wannan sura. Akwai hadisai masu yawa waɗanda ainihin malamai sun bayyana, sai dai ina son in jawo hankalinku akan cewa ku yi taka tsantsan game da hadisan falalar surori. Kashi 95 na hadisan falalar surori ba su tabbata ba, domin galibi malamai in sun zo za su fara tafsiri, kamar irin su Ibnu Kafirin, su Qurtubi da makamantansu, da malamai masu tafsiran azumi a gidajen rediyo, suna lazimtawa kansu cewa kowace sura za su karanta sai sun je sun kwakulo falalolinta. Babu shakka wani zindiki mai suna Nuh Ibnu Abi Maryam, wanda aka fi sani da Nuhul Jami', Nuhu na masallacin Juma'a, wani maƙaryaci ne, dan wa'azin turmi. Duk ranar Juma'a sai yana kirkira hadisan ƙarya, yana zuwa ainihin masallatai yana wa'azi da su. To tafiya ta tafiya, ya ce sai ya ga mutane sun daina karatun Alƙur'ani, shine kowace sura sai ya bi ya ƙirƙiro mata hadisin ƙarya. Misali, Yasin kalbul Qur'ani, ai Yasin zuciya Alqur'ani ce, ai ma'ana suratul waqi'a tana maganin talauci, da ire-iren waɗannan. To waɗannan falaloli sai ainihin ya watsa su, sai suka shiga cikin duniyar ilimi. Amma malamai kullum suna amfani da isnadi ne. Ina isnadin wannan? Malamai irin su al-Imam al-Mustaghfiri da al-Imam Abu Ubaidin al-Qasim ibn Sallamin sun tattara waɗannan hadisai don su nuna wa duniya dukkan surorin nan da ake cewa suna da falala, kun ga isnadodin da aka ruwaito su, cewa isnadodin galibin su ba su inganta ba. Don haka qillatun qalilatun min ahadisi fada'il suwar allati thabatat. Don haka lallai ɗaliban ilimi da malamai sai ku yi taka tsantsan. Don haka wannan falalar da manzon Allah ya faɗi ta suratul baqara ta ishe mu. Abin duk da bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ba a buƙatar shi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sai kuma at-tasmiya. Ita wannan sura lallai shahararren sunanta shine suratul baqara, kuma ana iya ce mata baqara. Ka iya cewa qara'atu suratul baqara, ka iya cewa kuma sallaitu bil baqara, qara'atul baqara, ya halatta. Wato al'amura yadda suke faruwa, harshen larabci ya sha bamban da kowane harshe a duniya. Yana da abubuwan da ake kira al-mahzufat wal muqaddarat. To waɗanda ba larabawa ba galibi su yaransu ko menene sai ya bayyana. Sai wasu suna ganin in ka ce qara'atul baqara, sallaitul isha'a bil baqara, na karanta baqara, na yi sallar isha da baqara, sai wasu suna ganin to ai baqara saniya kenan. A'a, ai mahzufin da ke wurin shine mai suratul baqara. An fahimci wannan? Waɗannan su ne suka sake tahowa suka sake cewa kada ka ce sallaitul atama, sai dai ka ce sallaitu salatal atama. Su ne suka sake cewa kakka ce sumtu ramadana, sai dai ka ce sumtu shahara ramadana. Duk waɗannan maganganun Imam al-Bukhari sai da ya biya raddin su akan cewa ya halatta ka ce sumtu ramadana, na azimci Ramadan, domin ma'anar Ramadan da larabci shine me? Zafi. To wai sai suka dubi zahirin abin, na azumci zafi. A'a, Ba haka Larabawa ke nufi ba. Na azumci watan da ake kira Ramadan, wato Ramadan ɗin ya zama alami ne ala shahari, suna ne kawai na yanka ga wannan wata, baya lazimtar abin da yake a cikin sunan. Ko kun fahimta jama'a? Ai inda a ce ko imu imu mutane kowane suna lazimin mai shi ne, to ai da matsala ta faru. Yanzu me ma'ana Khadija? Ma'ana Khadija shine bakwaini, wadda aka haifa lokaci bai yi ba. Gashi nan cikin hadisin Muslim yana cewa hiya khidajun, hiya khidajun, hiya khidajun ghairu tam. Me ma'anar Fatima? Yayayya. To yanzu in aka dubi ire-iren waɗannan abubuwan, ba sai a koma irin ta 'yan Islamiyya ba? 'Yan Islamiyya in aka sa wa yarinya Huraira, sai ran da malamin su ya musu karatu ya ce ai ma'ana Huraira mage, sai su koma suna cewa ke sunanki mage. A'a, Huraira kawai alamun ala zat, sunanta ne kawai Huraira, ba lallai abin da ke cikin sunan ya zama shine ma'anar da yake ɗauke tattare da ita ba. Don haka jama'a, wannan sura ana ce mata Suratul Baqara, ana kuma iya ce mata Al-Baqara. Don haka kana iya cewa sallaitu bi Suratul Baqara ko qara'atu bi Suratul Baqara, kuma ka iya cewa sallaitu bil Baqara ko qara'atu bil Baqara. Me yasa aka sanya mata wannan sunan? An sanya mata wannan sunan ne saboda wata gagarumar mu'ujiza da ta faru dangane da naman wata saniya, wadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari a cikin surar, wadda za mu zo mu ji bayanai dalla-dalla a kai insha Allah ta'ala. Dalilin sanya mata ainihin sunan kenan, kamar yadda mafi yawancin surorin Alƙur'ani ana duban wani juz'i ne na wani ainihin abu sai a sanya, kamar Suratu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, saboda ita ce surar da ta zo take ɗauke da sunayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a wurare a cikinta, kamar Suratu Ghafir saboda Ghafiru Zambi. Sannan Mu'min, Suratul Mu'min, ma'ana saboda akwai mu'minu ali Fir'aun, wa qala rajulun mu'minun yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Sannan Suratul Nisa ta zo da yawan hukunce-hukuncen mata. Suratul Ahzab ta zo da hukunce-hukunce da bayanin akan tarihin yadda kafiran duniya gaba ɗaya suka kafa ƙungiyoyi domin su zo su rugurguza addinin Musulunci. To galibin surorin dai suna da waɗannan sunaye, kuma ya kamata jama'a ku sani waɗannan sunaye na surori fa sunaye ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sahabbai suka ji daga bakin shi, ba suna ne da kawai zaka kirkira ka faɗi ba. Allah ya taimaka. Allah ya gafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Na'am. Wannan sura tana daga cikin ɗaiɗaikun surori na Alƙur'ani waɗanda suka fara da wasu haruffa na harshen Larabci, wanda malamai sun kai sun komo tun daga zamanin sahabbai da tabi'ai dangane da gano haƙiƙanin ma'anarsu. Amma gaskiyar lamari, ma'ana mafi inganci ita ce waɗannan haruffa Allah Maɗaukakin sarki shi ya kaɗaitu da sanin menene ma'anarsu. Dukan wasu fassarori da ake musu Babu shakka fassarori ne waɗanda ganganci ne, domin yana daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin kaɗaitu da sani. Ba don haka ba, da babu wanda ya dace fassara ire-iren waɗannan haruffa alif lam mim nun sad kaf ha ya ain sad, ba wanda ya cancanta ya fassara su irin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai fassara su ba, bai ce wa musulmi komai a kansu ba, sahabbai ba su taɓa tambaya a kansu ba, to abin da ya fi zaman lafiya shine in aka zo a ce waɗannan haruffa ne da Allah ya kaɗaitu da sanin ma'anoninsu. Inda ma malamai masana dangane da Alƙur'ani sun bincika sun gano cewa dukkan wata sura da kaga ta fara da irin waɗannan alhuruful muqatta'a, to sai kaga ayar da za ta biyo bayan waɗannan haruffa sai ta yi magana dangane da Alƙur'ani ƙarara, ko ta kira shi da Alƙur'ani, kamar nun wal qalami wama yasturun, ko sad, ko kaf ha ya ain sad, ko alif lam ra, ko alif lam mim ra. Sai kaga ayar da za ta biyo bayan waɗannan haruffa, ko kuma kafin nan da ayoyi 5, sai kaji Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana Alƙur'ani ko ya yi maganar alkitabu. Nuni akan cewa idan kun ce wannan Alƙur'ani ƙarya ne, to ai Alƙur'anin gashi nan a gabanku da irin waɗannan haruffan, kuma sai ku ɗiba ku haɗa a ji irin naku Alƙur'ani. Ina fatan an gane. Don haka sai zama waɗannan irin haruffa suna bayyana cewa Alƙur'ani gagararren littafi ne. In kuma ka ce bai gagare ka ba, to mai sauƙi ne, huruful hija'iyya ne ga ire-iren su nan, kai ma sai ka ɗiba sai ka haɗa naka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce alif lam mim, haka ake karanta su. Zalikal kitabu la raiba fi. Allah ya ce wannan littafi, wato Alƙur'ani, littafi ne wanda babu shakka a cikin shi. Hudan lil muttaqina, kuma shi wannan littafi shiriya ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ita da kuma jagoranci zuwa ga gaskiya ga waɗanda suke masu jin tsoron Allah. Wannan ainihin wato ismi da Allah Maɗaukakin sarki ce zalikal kitabu, malamai wasu suka ce Allah yana ishara ne zuwa ga Alƙur'ani can da ke rubuce cikin Lauhul Mahfuz. Ba dan komi ba saboda wannan ishara ce lil bu'di, kamar tana cewa wancan littafin. Amma gaskiyar lamari aka ce wannan shahararren abu ne a cikin harshen Larabci, Balarabe ya ainihin ja hankalinka wajen zuwa ga wata magana ya challa hankalinka, amma fa maganar tana ainihin kusa da kai. Kenan da Allah yake cewa zalikal kitabu, cewa yake wannan littafi na Alqur'ani la raiba fihi, babu shakka a cikin shi. Babu shakka a cikin shi game da cewa Allah ne ya saukar, kar ku yi shakka. Dukkan hukuncin da ya zo a cikin shi babu shakka a cikin shi. Dukkan wani tsari da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya bayar game da wannan littafi babu shakka, babu tantama a cikin shi. Sannan wannan littafi shiriya yake ɗauke da ita ga duk waɗanda suke ainihin da taƙawa a cikin zuciyarsu. Waɗannan da suke da taƙawan nan sai Allah Maɗaukakin sarki da kanshi sai fassara mana su, ma'ana tafsirul Qur'ani bil Qur'ani wanda muka wuto a baya, kamar ka ce su wane ne masu tsoron Allah da Alƙur'ani yake shiryar da su? Sai Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suka yi imani da abin da ba su ji ba ba su gani ba, sai da shari'a ta gaya musu. Shine ake kira al-ghaib. A ƙarƙashin haka wutar jahannama gaibu ce. Idan muka ce gaibu a nan muna nufin gaibu da harshen Larabci, domin Bahaushe a cikin fasahar shi da ya ɗauka daga Larabci, shi fa in ya ce gaibu to ƙarya yake nufi. To ba gaibun Bahaushe muke nufi ba. Wutar jahannama gaibu ce, ma'ana ba mu taɓa ganin wutar jahannama ba, ba mu taɓa jin yadda take ba, ba mu taɓa ganin aljanna ba, ba mu taɓa jin yadda aljanna take ba. Amma Alƙur'ani ya zo da bayani dangane da wuta, hadisi ya zo da bayani dangane da wuta.
Qur'ani ya zo da bayani game da aljanna, hadisi ya zo da bayani dangane da aljanna, mun yadda. To wannan na daga cikin siffar masu tsoron Allah. Su ne mutanen da imaninsu yake tankwara su su yadda da abin da ba su ji ba, ba su gani ba, amma shari'a ta zo da shi. A ƙarƙashin haka mala'iku gaibi ne, aljanu gaibi ne, ranar lahira gaibu ce, hisabi da Allah Maɗaukakin sarki zai yi gaibu ne, labaran da suka gabata na annabawa da littattafansu da labaran al'ummomin da suka kafirce Allah ya hallaka su, dukkansu gaibi ne. To Alƙur'ani ya zo cike da bayani akan ire-iren waɗannan gaibu, amma mun yi imani da su. Ya zo a cikin hadisi sahihi wanda al'imamu Ibn Jarir Tabar ya ruwaito, al'imamu Ibn Kathirin ma ya kawo hadisin. Wata rana sahabbai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya Rasulallahi, ko zai yiwu a samu wasu mutane waɗanda za su samu wata daraja wadda ba mu samu ba? Ma'ana akwai wata daraja da ta rage wadda za a iya samunta a cikin 'yan baya wadda ba mu samu ba? Manzo Allah ya ce akwai. Sai sahabbai suka gyara zama, suka ce suwaye? Manzo Allah ya ce wasu mutane ne waɗanda ba su taɓa ganina ba, ba su ga wanda ya ganni ba, ba su ji ni ba, ba su ji wanda ya ji ni ba. Za su zo su samu Alƙur'ani rubuce tsakanin bango da bango, sai su karanta shi, duk abin da ke ciki kuma sai su yadda da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce waɗannan mutanen sun samu wata daraja wadda ku ba za ku taɓa samunta ba. Sai ce don me zai hana ku imani da ni? Duk abin da za ku gani wanda zai sa ku ku yadda da ni kun gani. Su ku babu wani abu da za su gani wanda zai sa su yadda da ni, sai dai Alƙur'ani za su karanta tsakanin bango da bango sai su yi imani da shi. Don haka jama'a, imani da gaibi na daga cikin siffa mafi daraja daga cikin siffofin mumini. Don haka kaga ita ce siffar farko da Allah ya fara siffanta masu tsoron Allah da yake cewa zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina. Wannan littafi babu shakka game da shi, shiriya ce ga masu tsoron Allah. Su wane ne masu tsoron Allah? Allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suka yadda da gaibu. Wa yuqimuna salata, sa'annan suke tsayar da sallah. Ina ma'anar tsayar da sallah? Tsayar da sallah abu na farko, yadda da cewa sallah wajiba ce a kanka, shine ka fara tsayar da wajabcinta a zuciyarka. Tsayar da wajabcinta a zuciyarka shi zai sa kana cikin bacci ka tashi ka yi ta, kana cikin tafiya ka tashi ka yi ta. Duk abin da kake yi in aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka zama rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah wa iqamis sala. Sai ka zama cikin mazajen da yake saye da sayarwa, kasuwanci baya hana su ambaton Allah balle kuma yin sallah. Dan haka tsai da sallah na farko jama'a shine ka yadda cewa sallah dole ce, to ka fara tsai da ita a zuciyarka. Sannan ka koyi yadda take, domin duk abin da kasancewa wannan abin dole ne ka tsai da shi a zuciyarka, to sai kuma ka duba ka ga ka iya shi, sai ka ga baka iya ba. Ina mafita? Baka ganin uwa tana shirya yarta lokacin da za ta kai ta gidan miji don ta iya tarban miji wajen yi mishi girki da kula da shi, saboda ta san cewa wannan ne zai zaunar da yarta lafiya a gidan miji. Idan musulmi ya yadda cewa sallah wajiba ce tun daga zuci, to musulmi zai tashi ya nemi yadda ake yin sallah. Don haka mafi yawancin musulmin yau idan ka dube su zaka ga cewa ba su yadda sallah wajiba ba ce. Na farko zaka ga ba su iya ta ba, na biyu ba sa neman su iya ta, na uku duk wani abu da ya zo komai rashin muhimmancin shi zai iya ɗauke hankalinsu game da sallah. Don haka iqamus sala, tsai da sallah na farko shine yadda da wajabcinta a zuci, sannan koyanta, sannan tashi a aikatar da sallah din akan lokaci. Allah madaukakin sarki ke cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ta kasance wajiba ce ga mu'minai, sannan kuma wajibi ne su yi ta ainihin akan lokaci. Wajabci na biyu kenan. Wajabci na uku, yin sallah wajibi ne, amma kuma yin sallah a cikin jama'a shi ma wajibi ne.
Don haka duk inda zaka ji Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana masallata, sai ka ji ainihin yana bayyana su a matsayin jam'i. Farka'u ma'ar raki'ina. In kun tashi yin ruku'u, ku yi ruku'u tare da masu yin ruku'u. Ba a ce ka yi ruku'u kai kaɗai ba. Don haka yin sallah wajiba ce, tsayar da ita akan lokacinta wajibi ne, yinta a cikin jama'a wajibi ne. Don haka ya zo cikin hadisi sahihi na Sahihu Muslim da Musnadul Imami Ahmad, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, na kusa in sa ainihin a tayar da sallah, naɗa wani limami ya limanci mutane, ni kwa in tattari sahabbai mu tafi mu ƙone gidajen mutanen da ba sa ainihin zuwa sallar jam'i, in cinna wa gidajen wuta suna cikin ainihin gidajen su da iyalansu. Don haka sahabi Abdullahi dan Mas'udin ya ce, daga cikin abubuwan da muke ƙididdige munafincin mutum shine mu ga baya halartar sallar jam'i. Lallai sallar jam'i wajibi ce. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'ina. Sai Allah ya tattara wahalhalun sallah, ya ce sallah tana da wahala sai dai ga masu ainihin tsoron Allah. To duk mutumin da kaga wahalar sallah ta kasa sa shi ya tsai da ita, ta kasa sa shi ya yi ta yadda ya kamata, wahalar sallah ta sa ya fifita wasu abubuwa akan sallah, dalili ne akan cewa ba shi daga cikin mutane masu tsoron Allah. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'ina. Lallai sallah tana da girma, tana da wahala, tana da kunci, tana da tsanani, sai dai ga masu tsoron Allah. To su masu tsoron Allah sallah ba ta da wahala gare su. Hasali ma sallah takan zama musu wata mafaka ne daga cikin mafakar bala'i in ya faru. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya samu kanshi a cikin wani kunci sai ya ce, arihna biha ya Bilal, ya kai Bilal, tayar mana da iqamar sallah. Annabi ya ce da ya zaran ya shiga cikin sallah sai kuma ya ji cewa hankalin shi ya kwanta, sai ya ji daɗi da ainihin lumana a cikin ainihin sallah. Don haka dukkan musulmi ya tsaya ya auna imanin shi tsakanin imani da munafunci. Duk mutumin da za a ce lokacin sallah yayi sai ya ji kasala da ƙiyayya da ƙyama ta kama shi, to yana da rauni zuwa ga imani, yana da ƙarfi zuwa ga karkata dangane da munafunci. Sai ƙoƙari ya gyara. Ina fatan an gane. Bai kamata a ce ko da sallah ce a ce kullum sai raka'a ɗaya ta kubuce maka ko raka'a biyu ta kubuce maka. Sa'id ibn al-Musayyib sai da ya shekara 40 ana ta da iqamar sallah a masallacin Annabi yana kan sahun farko, a dama da sahun shi yake fara kafa shi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To muminai na gaskiya su ne dai waɗanda suka yarda da abin da Allah madaukakin sarki ya ba su labari, suke tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiquna, sannan suke bayarwa daga cikin arzikin da ainihin muka ba su. Yana daga cikin abubuwan da suke wajibi dangane da tsaye da sallah, ya ku ƴan uwana musulmi, shine umarnin matanka da ƴaƴanka da bayinka da waɗanda sallah ta hau kansu daga cikin waɗanda ke ƙarƙashinka da yin sallah. Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarni iyalanka da yin sallah, kuma kai ma ka daure akan yin sallah din. A cikin Alkur'ani Allah ya ba mu labarin wani babban annabi daga cikin annabawa, shine Ismail. Yace wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Yana umarnin iyalan shi da yin sallah, yana umarnin su da yin sadaka, dan haka sai ya samu yarda a wurin Ubangiji. Dan uwana mai saurare, ko kana son Allah ya albarkaci gidanka, to lallai sai ka umarce su da yin sallah. Ka karanta tun daga farko har ƙarshen Alkur'ani, wannan aya ɗaya tamkar da dubu, babu kamarta, ba a sake maimaita magana akan irinta ba. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Sai ya samu yarda a wurin ubangijin shi. Kana son ƴaƴanka su yi albarka da matanka da jikokinka, to sai ka yi wannan jan aiki a kansu, shine sai ka umarce su. Ka sani da cewa umarnin nan ba da fatan baki kadai ba, domin in ka ce musu ku tashi ku yi sallah, sanda kai ka fita masallaci ka je kai sallar, in ka da sai ka bincike su kun yi sallar kuwa. Dan haka a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, Annabi yana aiki da wannan aya, Annabi yana aiki da wannan doka, shine da daddare kan je ya samu ɗakin Fatimatu Zahra da Sayyidina Ali mijinta, sai kwankwasa musu sai ya ce ku tashi ku yi sallah.
Wannan sallar dare kenan fa wadda ba wajiba bace a kansu. Wata rana da ya kwankwasa musu, ya dame su da kwankwasawa, ya ce kai ba za ku tashi ku yi sallah ba ne? Sai suka ce ya manzan Allah, rayukanmu a hannun Allah yake, in ya so ya tashe mu zai tashe mu, in kuma bai so ba haka zai bamu muna bacci. Sai manzo Allah ya juya yana buga cinye shi yana cewa wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Mutum ya fi komai jayayya. Annabin Allah ya zo yana kwankwasa maka ya ce ka tashi kai sallah, kana cewa ranka a hannun Allah yake? Yo ma'ana da baka tashi ba za ka ce ranka a hannun Allah yake? Tunda har ka tashi sai ka tashi kai sallah kenan. Dan haka jama'a, kowa ya je yayi wa kanshi adalci. Wannan alqur'ani da muke karantawa ma kana hadisan yuftara, ba shafa labari shuni ba ne. Abin da muke so jama'a yau, abin da muka ji a cikin karatun nan, kowa ya je ya dubi yau kwanan ka nawa baka ce matarka da 'ya'yanka su tashi su yi sallah ba. Ko ka taɓa cewa matanka da 'ya'yanka su tashi su yi sallah? Ko ka san akwai wasu gidaje waɗanda shekaru 40 30 da suka wuce ba a bakin komai suke ba a garinsu, amma yau sun zama wasu? Ko ka san dalili? Shine mai gidan ba malami ba ne, ba sarki ba ne, amma wa kana ya'muru ahlahu bis salati, yana umarnin mutanen gidan da sallah. Dan haka sai Allah ya yarda ya zuba wa gidan albarka. Ministoci da ake zaɓe da garin sai ka ji daga gidan ne, limaman garin daga gidan ne, manyan masu kuɗin garin daga gidan ne. Albarkan me? Albarkar sallah. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya. In kana so Allah ya zubo albarka a cikin gidanka, a ba da muhimmanci game da sallah. Ka san cewa bayan sallah a cikin kalmomin shahada guda biyar babu wadda aka ce a umarci yaro da yinta yana shekara 7? Idan ya kai shekara 10 bai yi ta ba a dakai, idan ya balaga ya ƙi yinta a kashe shi. Kasancewa babu dokar da aka faɗi haka in ba sallah ba. Don haka sallah ita ce ibada mafi girma bayan kalmar la ilaha illallah wadda ainihin ta zo daga cikin rukunin ainihin na musulunci. Don haka sallah akwai kuma wani abu da ke taimaka mata wajen riƙe ta, shine me? Shine zakka, kyauta, sadaka, alheri. Wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma suna ainihin wato tsayar da sallah daga cikin arzikin da muka basu, kuma suna ciyarwa. Malamai sun kai sun komo akan cewa wannan ciyarwar da Allah Maɗaukakin sarki yake siffanta muminai da ita, wacce ciyarwar ce daga cikin ciyarwar da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta? Shin ana magana ciyarwa ce dangane da zakka, zakka wadda aka sani ta dukiya, zakkar kuɗi, zakkar noma da makamantansu, ko kuwa ana magana ciyarwa ce ta nafila, ko kuwa ana magana ciyar da matanka da 'ya'yanka ne, ko kuwa ana nufin ciyar da talakawan gari, ko kuwa dai ana nufin wacce ciyarwa ce? Ingantacciyar magana kamar yadda al-Imam Ibn Jarir at-Tabari yake faɗi cewa annal ayata ammatun fi zakati wan nafaqati. Ita wannan aya ta zo ne gaba ɗaya don te bayani dangane da zakka da kuma dukkan wata ainihin wato nau'uka na ciyarwa. Sai ce fa innahu qala wa aulat ta'wilati wa ahaqquha bi sifati alqaumi an yakunu li jami'il lawazim lahum fi amwalihim mu'addina zakatan kana zalika aw nafaqata man lazimathu nafaqatuhu min ahlin wa iyalin wa ghayruhum mimman yajibu alaihim nafaqatuhu bil qarabati wal mulki wa ghairi zalik. Yace fassarar da tafi dacewa ai wa wannan aya ita ce wannan aya tana magana ne akan cewa nau'in ciyarwa gaba ɗaya wadda ta shafi zakka, ciyar da iyalai ne, ‘ya'ya da mata, da waɗanda suke bayi ne da dangi na kusa da makamantan haka. Sai ce li'anna Allah ta'ala amma wasfahum, saboda Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi ya game ne wajen siffantawa. Me ya ce? Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Daga cikin arzikin da muka basu, wa mimma, ma lafazi ne na me? Na umumi. Wa mimma, daga cikin duk abin da muka basu, yunfiquna, suna ciyarwa. Kaga anan kenan ba komi ne ai zakka ta waje ba akan shi ba.
Domin yanzu misali, mutumin da ya noma hatsin da ya kai buhu ɗaya, kaga zakka bata hau kan shi ba. To amma wa mimma razaqnahum yunfiquna ta shigo cikin wannan hatsin. Dan haka wata mas'ala a wurin malaman fiqhu, Allah ya gafarta musu, da suka ce hal fil mali haqqun siwa zakka, shin banda zakka akwai wani haƙƙi wanda ya zama wajibi a cikin dukiya? Ingantacciyar magana ita ce na'am, akwai, domin ayoyin Alƙur'ani sun wajabta haƙƙoƙi masu yawa. Allah a wasu wuraren zaka je yana cewa lissa'ili wal mahrum, mutumin da ya zo yana cewa a taimake ni a bani, in akwai hali a ɗauka a bashi. Haka wanda kunya da kamewa ta sa baya iya roƙo, sai aka fahimci ya kamata a kyautata a bawa ne, sai a ɗauka ainihin a bashi. Wannan menene? Wasu haƙoƙi ne banda zakka. A ƙarƙashin wannan nake gani jama'a, saboda wannan munasaba da muke ciki yanzu, kun ga ya rage mana saura kwana ɗaya ƙaramar sallah ko saura kwana 2, yana da kyau mu yi bayani dangane da wata nau'i ta zakka, ita ce zakatul fitri. Musamman zakatul fitri ta zama kamar ainihin wato gadon gargajiya a cikin musulmi, saboda duk inda ka je ka samu musulmi, alhamdulillahi, suna yin zakafin da kai da gwargwadon iko. Sai dai akwai buƙatar a gane menene asalin sunna game da zakafin da kai, menene kuma abubuwan da suka shigo waɗanda kurakurai ne. Kuma tunda muna fuskantar sallar idi, waɗannan ayoyi kuma dama suna cewa allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sala, yana daga cikin iqamatu salati halartar sallar idi, yana daga ciki, domin ba ainihin sallolin farilla ne kaɗai wannan aya take magana ba. Wato Allah yana siffanta muminai ne a cikin ayar. To duk wata sallah da shari'a ta nemi ka tsai da ita, wannan sallah dole ce ko ba dole ba, ta shigo cikin ƙarƙashin wannan aya, wadda in kayi wannan sallah wannan siffa za ta tabbata gare ka. A ƙarƙashin haka jama'a, ita zakar da kai gaskiya farilla ce, wajibi ce, da nassin hadisi sahihi wanda ya zo ainihin a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Lallai zakar da kai wajibi ce, farilla ce. Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya farlanta zakar da kai ga dukkan ainihin namiji da mace, yaro da babba, ɗa da bawa, amma daga cikin musulmi. Ma'anar wannan magana ita ce, idan matarka Kirista ce, in matarka ba Yahudiya ce, kai musulmi ne, ba za ka yi mata zakar da kai ba. Idan bawanka kafiri ne, ba musulmi ba ne, ba za ka yi mishi zakar da kai ba. To amma waɗannan abubuwan gaba ɗayansu in ya kasance waɗannan mutane, waɗannan al'umma, matarka, ‘ya'yanka da dukkansu musulmi ne, to zakar da kai ta hau kansu. Innama abin da malamai suka kai suka komo, shin tana wajaba a kansu ne ko akan wanda yake ciyar da su? Wasu malamai sun tabbatar da cewa ai tana wajaba a kan kansu ne, na haka in matarka tana da hali ita za ta yi wa kanta zakafin da kai, in ɗanka yana da hali shi zai wa kanshi zakafin da kai, idan yaro ne maraya a gidanka, uban shi ya bar mishi dukiya ko kuma yana da dukiya, a cikin dukiyar ne za a yi. Wannan na ɗaya daga cikin matsalolin da wallahu alam malamai ainihin sun tattauna. Wasu kuma sun ce a shi mai gidan ne zai yi wa ainihin dukkan waɗanda ke ƙarƙashin shi wannan zakafin da kai. A ƙashin gaskiya saboda Allah, zakafin da kai tana hawa kan kowa ne akan dukiyar shi. Wannan ita ce ingantacciyar magana. Ma'ana idan kana da hali za ka yi zakafin da kai, matarka in tana da halin kanta za ta yi zakafin da kai, to zakkar tana dawowa kanka a lokacin da matarka ba ta da hali. Ɗanka zakkar shi za ta dawo kanka a lokacin da ba shi da hali, amma in yana da halifa a cikin dukiyar shi sai a mishi zakkar da kai. Ku karanta littafin Fiqhu Zakka na ainihin Malam Qardawi. Idan jama'ar musulmi kun fahimci wannan mas'alar, to ya dai tabbata babu tantama da wannan hadisi cewa zakkar da kai wajiba ce, kuma wajiba ce akan musulmi. Yaushe take wajaba? Zakar da kai tana wajaba ne da zarar musulmi ya halarci watan Ramadan, ya kai yayi azumin ko bai kai yayi azumin ba. Bari warware wannan takaddamar, ita ce da a ce yau za a fara azumi, wane yana nan da ran shi da lafiya ko babu lafiya, sai aka waye gari kashe gari sai ya rasu. Idan Allah ya kai mu lokacin da za a yi zakafin da kai a wannan gidan, in dai har za a yi zakafin da kai a gidan ana da hali, to wannan da ya rasu 1 ga watan Ramadan ko 2 ga watan Ramadan, to za a yi mishi zakafin da kai. Ina fata an gane. Shi ɗin nan balagagge ne ko ba balagagge ba ne, matuƙar ya halarci wannan wata mai albarka ko da daidai da kwana guda ne.
Ina fata an gane wannan. Da a ce za a haifi yaro a daren nan na yau, sai a wayi gari gobe an yi azumi, wannan yaro ya halarci wannan ainihin wato albarkar watan azumi. Amma da za a haife shi a daren nan na yau, kuma ya zama a daren nan na yau an ga wata, gobe sallah, to ba za a yi mishi zakafi da kai ba, domin ba shi da alaka da Ramadan, ba ɗan azumi ne shi ba, sallau ne. Ina ma'ana haka? Ba a haife shi cikin watan azumi ba, saboda ana cewa an ga wata da almuru, to watan azumi ya fita, don haka ba za a yi mishi zakafi da kai ba. Amma in aka ce an haife shi a yau kuma an yi azumi ɗaya a gobe, to an haife shi cikin daren azumi kenan, don haka zakafi da kai ta haɗa hadda shi kenan. Idan kun fahimci wannan jama'a, zakafin da kai tana hawa kan musulmi ne da halartar watan Ramadan, ba wai lallai da yin azumin ba, ba wai lallai da kasantuwar cewa ya samu kanshi da lafiya ko da rashin lafiya ba. In dai ya gilma cikin watan azumin, to za a yi mishi zakafi da kai ko da ya mutu kafin sallah. Ya kamata musulmi su gane wannan. Wannan shine abin da ya dace da sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan kun fahimci wannan da kyau, zakkar makurar lokacin fitar da ita shine wayewar garin sallah kafin a fita sallar idi. Kar ka sake a tafi sallar idi baka ba da zakar da kanka ba, ko da ka auna ta ka aje ta a ɗaki ko a ƙofar ɗaki ko a shago, sai da aka dawo sallah ka bayar da ita. Na'am, wajabci ya sauka a kanka, sai dai kai kayi asarar lada, ba za ka samu ladan zakar da kai ba, sai dai ladan sadaka, gama garin sadaka, wadda gama garin sadaka ta yau da kullum ba ta kai ladan zakar da kai ba, ba ta kai ta kankare zunubai ba, ba ta kai ta ɗaukaka martaba da daraja ba. Ina fata an gane. To idan al'ummar mu sun gane wannan, sai malamai suka ce idan akwai wani kwamiti na tattarawa da raba zakka wanda zai iya fara tattara zakka da kai ɗin kafin ranar da ake buƙatar a wadatar da talakawa daga bara da makamantan matsaloli irin waɗannan, to daidai ne tun 1 ga Ramadan ko 2 ga Ramadan ko 3 ga Ramadan ka auna zakar da kanka in kana sa rai daidai ranar sallah da za ta kai maka za ta same ka a cikin wadata. Amma mu kana ganin cewa kai kan ɓamma a rabbuka ne, mai yiwa ya zama ranar sallar ta zo ta same ka da wadata ko babu wadata, to ba irin ku ne za ku ba da zakar da kai in advance ba kafin lokacinta. Amma babban Alhaji ne ko mai wadata wanda yana da yaƙinin ranar sallah gari zai waye, yana da abinci, yana da abin cefane, to in ya tabbata haka zai iya fitar da zakar da kanshi ranar 3 ga watan azumi, 5 ga azumi, 10 ga azumi, sai ya kai wa kwamitin tara zakka, sai a fara tarawa. Sai zama kwana 2 kafin sallah sai a samo ledoji a kakkasafta, tiya uku uku ne, tiya biyar biyar ne, tiya shida shida ne, za a raba wa miskinai. To ya kamata jama'ar mu su gane alhikma fi tashri', hikima wajen shar'anta al'amura. Mu a nan ƙasashenmu baƙaƙen fata, abincinmu ba irin abincin Larabawa ba ne, wato ba kamar dabino ba ne da Balarabe zai zauna ya ci dabino ya tashi ya sha ruwa ya ci abinci. Ko ka samu buzu a ƙasar Nijar ya ci cikui, cikui na man shanu ko na raƙumi, ya ci ya ƙoshi sai ya sha ruwa. Bahaushe ba zai yi wannan ba. Bahaushe masara ce yake surfawa ya daka ta da abin miya. Don haka a babi na adalci, abin da aka ce a ciyar da talakawa a wunin sallah, idan ka ɗibi masara ka bashi, ka yi mishi halfway ne, ka yi rabin ciyar da shi. Ashe kamata ya kwamitin zakka lokacin da za su tattara zakka tsawon watan Ramadan, sai su siyar da kashi 30% na abin da suka tara. Kashi 70% sai su raba musu a matsayin hatsi, sai a rinka haɗa musu da dubu ɗai-ɗai ko 500-500 ko dubu biyu. Kaga an bashi shinkafa, an kuma bashi kuɗin cefane. In ba haka ba, abin da ake cewa zai zo ya tara buhu guda na masara a gida, abin da ake tsoron shine mai bara, sai kuma a gan shi ƙofa Alhaji wane yana cewa allazi wahidin, lafiya ce, wallahi ban yi cefane ba ne. Don haka ashe kun ga ya kamata mu iya gane abin da aka ce a ba su abinci su talakawa a wannan wuni. Don haka sai ku lura da kyau, Wannan ina ba da shawara ne dangane da abin da ya kamata kwamitin zakka su yi. Malamai ne su, ba lallai su ɗauki shawara ta ba, amma a bisa fahimtar da ne wa shari'ar musulunci da aka ce a ciyar da talakawa, in ka ɗauki masara ko gero ko shinkafa ka bashi, to akwai sauran aiki. Har yanzu yana da hujja yayi bara, da hujja cewa me na cefa ne yake nema. Ina fata an gane wannan kenan. Ashe a ƙarƙashin haka kenan yanzu idan wani ya ɗauki kuɗi ya baiwa miskini madadin ya ba da abinci ta yi? Imam Abu Hanifa ya ce ya halatta dama ba da kima, shine ka kimanta cewa zakar da kan gidanka buhu nawa za ta kama, tiya nawa za ta kama, mudu nawa za ta kama. Abu Hanifa ya ce sai ka kinta ta kuɗin, sai ka ɗauki kuɗin sai ka bayar. Ya ce ya halatta. Inna ma malamai ba su ɗauki wannan fatawa ta Abu Hanifa ba sai a babin maslaha, cewa in an karɓi hatsi daga wasu musulmi to za a iya karɓan kima kuɗi daga wasu musulmi, domin ya zama nan a bayar da hatsi a kawo kuma a haɗa da kuɗin cefane. In ba haka ba kuma waccan shawara ta farko wadda na gabatar. Don haka ku gane, daga cikin hikimar zakafin da kai ita ce, hikima ta farko tana dawowa zuwa ga kai mai yin azumi. Zakar fidda kai tana wanke ka, shine ma'anar fidda kai ɗin. Fidda kai shine zakatul fitri. Fitr ɗin shine kai, kai ba wannan kai mai suma abin nan ba, a shakhsiya ana nufin wai zakkar da za ta wanke wannan jikinka daga kurakurai da laifuffuka da abubuwan da ba daidai ba na ayyuka da magana da kai a lokacin kana azumin Ramadan. Ina fata an gane. Don haka suke ce mata zakkar fidda kai ko zakkar kono ko makamantan haka. Don haka ya kamata mutane su gane, hikimar farko za ta dawo zuwa gare ka ne, tsarkake ka da wanke ka. Hikima ta biyu fa za ta koma ne zuwa ga almujtama al-islami. Ba a son ranar sallah a ga wani almajiri yana bara gaba ɗaya, ba a so. To tunda ana son ran nan a ga kowa cikin walwala, to ana son a bayar da ita kenan kafin lokacin amfani da ita. Don haka ga ko fuqaha'ul malikiya ka karanta Izziya da wasu littafai suna cewa ana iya ba da ita kwana 2 ko kwana 1 kafin sallah. To ya tabbata a cikin sunna ana iya ba da ita ma kowace rana daga cikin ranakun azumin Ramadan. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Hadisi yana nan cikin ainihin Sahihul Bukhari daga babban sahabi Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yarda. Me ake bayarwa? Ana bayarwa daga nau'in abincin da mutane suke ci, ma'ana kamar ka ce gero, dawa, masara, shinkafa, alkama, burabusko ne da abubuwan da ake burabusko da makamantansu. To ya rage a nan dangane da alkama akwai hadisi sahihi wanda ya inganta cikin Musnad al-Imam Ahmad cewa alkama ana iya ba da mudunnabi 2, madadin in masara ce ko gero ko dawa za a ba da mudunnabi 4. Mudunnabi din shine a samu cikin tafi haka guda biyu a haɗa su, ba a buɗe su gaba ɗaya ba, ba a kuma ƙandare su ba, sai ainihin cika su haka, mudunnabi ɗaya kenan, a sake cikawa biyu kenan, a sake cikawa uku kenan, a sake cikawa huɗu kenan. To in ka haɗa guda hudun su ake kira sa'i guda. Ana cewa a samu matsakaicin mutum da makamantan haka saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama tsakatsaki ne, amma mu daina kwatanta tsakatsaki da ake cewa da Annabi da irin tsakatsakin mu, domin ai halitta tsawon su ya ragu daga zamanin Annabi zuwa yanzu. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an halicci Annabi Adam kamo 60 ne tsawon shi, faɗin kafaɗa shi kuma kamo 40 ne. Sai manzo Allah ya ce halitta bata gushe ba tana raguwa har kiyama ta tashi. Kenan daga shekara 1400 zuwa yanzu ai al'umma ta ƙara ƙasa. Don haka ashe tsaka-tsaki da ake cewa Annabi tsaka-tsaki ne, kar ku yi tunani tsaka-tsaki a cikin irinku. Ta iya yiwa dogonku a yanzu shine zai zama tsaka-tsakin su a da. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka in aka samu tafukan hannaye aka auna, in ba haka ba akwai kofi da ake zuwa da shi daga Madina, tunkokinmu yanzu suna duba shi suna kera kamashi, ƙaramin guda 4, babban kuma guda 1. Inna ma wata mugunya al'ada da muka gada wurin iyaye Hausawa ita ce share sama ɗin nan da ake ba shi daga cikin sunna jama'a, sai a auna sai a share, sai a auna sai a share, sai a auna sai a share. Babu wani dalili akan haka jama'a. Domin ba inda za ka je siyan shinkafa ko masara sai an gama aunawa sai a share a auna maka.
Ba za ka karɓa ba. To kai kake sharewa Allah? Don haka a cika jama'a, a bashe toluwan nan, sannan a zuba har su huɗu. In ba haka ba, a samo mudunnabi din sai a fitar. To ga wanda ya zama ba mai cikakkiyar wadata ba ne, to ga yadda zakafin da kai take kasance mishi. Zai bari ne sai ranar sallah gari ya waye, sai ya duba ya ga yana da abincin da zai ci a wannan yinin da daren da ke zuwa gaba, sai ga cewa eh, akwai. To sannan abin da ya rage sai ya zakafin da kai ɗin. To in kun fahimci magana ta ta ɗazu, zan sake dawowa kanta. Idan Bahaushe ya tara shinkafa ko masara ko gero a gidan shi, bai da kuɗin cefa nefa, har yanzu bai da kuɗin ciyar da wunin kenan. Domin kuma zai wuni yana karime kariman bashi ko lalube lalube, ko kuma ga hatsin a gidan shi amma ba za a abincin ba don bashi da kuɗin cefa ne. Ashe a ƙarƙashin haka abin da ake nufi, sai in mai gida ya zama ga hatsi ga kuɗin cefane, ko yana da kayan abin da za a haɗa a gidan tsaf, to abin da ya rage shine sai ya yi zakafin da kai da shi. To wata matsala ta kan faru, in ji malaman fikihu, kuma mun ganta aikace. Wani mai gidan zai zama yana da iyalai da yawa, abin da ya rage na daga abincin gidan bai isa ya yi mishi zakafi da kai da shi da matan shi da 'ya'yan shi guda biyar, ko da matan shi guda biyu, ko matan shi guda uku, ko matan shi guda huɗu, ko makamantan haka ba. Yaya za a yi kenan? Sai malaman fikihu suka ce in haka ta faru, sai ya fara da kanshi, sannan sai ya dubi waye babba kuma bayan shi, kamar matar gidan kenan, matar shi, sannan sai kuma wa, sannan sai wane. A dubi su wane ne suka yi azumi a gidan, sai a fara fifita su wajen fitar da zakka. In ta tike akan suwana da suwana da suwance waɗanda ba su yi azumi ba, to shikenan ta faɗi a kansu, tunda ba su da hali, mai gidan ma bai da hali. Da yana da hali sai ya musu, to amma iya abin da ya mallaka na halin ya ƙare. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau ko? To in kun gane waɗannan, shine tsarin dangane da fitar da zakar da kai. Nau'in mutane biyu ake ba zakar da kai, su ne talakawa fitik, waɗanda Bahaushe yake kira matsiyata, wanda zai waye gari ba shi da komai, tantirin matsiyaci ne, to irinsu ake ba zakar da kai. Sai kuma wanda ya waye gari yana da shi bai wadace shi a wannan yini ba, yana da shi a wannan yinin amma abin bai wadace shi ba, to sai ainihin ya ɗauki zakar da kai sai a bayar. Bayan waɗannan nau'i biyu, ba a ba kowa zakafin da kai. Ba shi daga cikin sunna tara zakafin da kai a yi ginin masallaci da ita, ko a ba 'yan agaji saboda za su tafi wa'azi, ko a ɗiba a ce za a yi share kwata, ko a ɗiba a ce za a gina kemis. Ba shi daga cikin sunna zakafin da kai. Waɗannan nau'uka guda biyu, alfuqara wal masakin, su kaɗai hadisi ya ce ake baiwa zakafin da kai. Ba a raba ta zuwa ga nau'i takwas ɗin nan da ake raba zakka irin zakkar yau da gobe. Don haka jama'a su kiyaye, shari'ar musulunci komai yana da tsarin shi. Idan kun fahimci wannan jama'a, ko ana iya ba wanda ba musulmi ba zakafin da kai? Ba a ba wanda ba musulmi ba jama'a, musulmi kaɗai ake baiwa zakafin da kai. Wannan ita ce magana da take daidai. Musulmin ma ka dubi wanda yake mai tsoron Allah, saboda cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada wanda ka sake ci abincin ka sai musulmi mai tsoron Allah. Dan kar ka ɗauka ka baiwa ɗan bid'a ko fasiki ko shashasha ko makamantan haka. Ka dubi wane ne salihi cikin musulmi, namiji ne ko mace, sai ka ɗauki ainihin zakar da kai sai ka ainihin bashi. Waɗannan su ne takaitattun bayanan da na so in gabatar mana dangane da a ƙarƙashin wannan aya, wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma daga cikin arzikin da muka ba su sai suke ainihin ciyarwa. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Na'am.
Na samu kamar ni zan fitar da zakan.
Na'am.
Tiya 10 ne, sai na fitar da tiya 7.
Na'am.
Sauran sai na bara kuɗi a maimakon cefanen kamar yadda kai bayani.
Eh. Shine muka ce Abu Hanifa ne ya fatawa da wannan kawai. Kuma shi ba Abu Hanifa yana cewa ne kai tsaye shi ana iya fasa ba da abinci ma a ba da kuɗi. Amma muka ce malamai ne suka yi bincike a bisa babi na maslaha ga irin halin da aka samu kai irin wannan. Ma'ana zan ba da tiya 10 sai in bashi tiya 5 shi almajirin, sai in kawo naira 3,000 in bashi madadin sauran tiya 5 da ta rage. Babu laifi in haka ta faru insha Allah ta'ala. To manya-manyan malamai irin su Ibnu Kafirin sai suka yi bayani dangane da ire-iren waɗannan ayoyi da suke zuwa a cikin Alkur'ani, waɗanda kullum zaka ga wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna.
Muminai na gaske su ne waɗanda ke tsaye da sallah kuma suna bayarwa daga arzikin da muka ba su. Sa'annan zaka ji a wani wuri suna cewa, Allah madaukakin sarki ke cewa wa aqimus salata wa atawuz zakata, ku tsayar da sallah, ku bayar da zakka. Ibnu Kafirin sai yake cewa so da yawa zaka ga Allah yana haɗa waɗannan abubuwan guda biyu. Ko ka san sirrin haka? Sai ya ce sirrin farko dangane da sallah, ita haƙƙi ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora akan bayin shi, don haka take ɗauke da kalmomi na kaɗaita Allah da yabo ga Allah Maɗaukakin sarki da girmama Allah da kuma yin kirari gare shi da roƙon Allah da kuma bayyana cewa an dogara gare shi. Don haka kaga kenan a nan da ake maganar sallah da zakka, to ita sallah tana koma zuwa ga haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. To ita kuma zakka ko ciyarwa fa, ita kuma kyautatawa ce zuwa ga halittun Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar wani amfani wanda zai je gare su, na abinci ne, na kuɗi ne, na sutura ne, na wani al'amura makamantan haka. To amma sai al'imamu Ibnu Kafirin yake cewa wa aulan nasi bizalika, mutanen da suka fi dacewa da a baiwa kyauta, a baiwa sadaka, a kyautatawa, a ɗibi zakka a ba su, ainihin wato alqarabat, waɗanda ake da dangantaka da su. Idan kana da ƙani uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, ko wa ko ƴar uwa ko makamantan haka, wanda ba kai ne kake ba su abinci su ci ba, idan kai mai dukiya ne, idan ka fitar da zakka, to su suka fi dacewa ka ɗauka ka ba. Idan ke hajiya ce, Allah ya rufa miki asiri, kina da dukiya, kika fitar da zakka ko sadaka zaki yi, a halin mijinki fakiri ne, to ki ɗauka ki ba mijinki wannan zakka ko kyauta ko sadaka, ya fi cancanta fiye da kowa. Don haka wanda yake kusa da kai shi aka fi so ka fi kyautatawa. Sa'annan wal ahalun, da kuma iyali. Ina ma'anar iyali? Ciyar da iyali. Ma'ana kakka zama kana ta kyautatawa a waje amma iyalinka ka bar su da yunwa. A nan ba ana maganar zakka ba, ba za ka ba matarka zakka ba, ba za ka ba ɗanka da kake riƙe da shi zakka ba. Amma me ake nufi a nan? Haƙƙi na ciyarwa. Matarka ta aure ka ɗauka ka bata ta ci, ya fi falala fiye da duk wani wanda za ka je kuma ka yi wa a waje. Wal mamalik, da bayi. Ina ma'anar bayi? Bayinka waɗanda kake mallaka. Idan yau ba lokaci ne da kai kake da bayi ba, ina direban gidanka, ina masu yi maka shara, ina masu yi maka wanke-wanke, ina masu zuwa su ne maka hidindimu a gida. Waɗannan mutanen idan ka fitar da zakka ka ɗiba ka ba su, idan kyautatawa ce ko kyauta ka ɗiba ka ba su, su suka fi dacewa saboda su ne na kusa da kai. Ko kun fahimta jama'a? Amma abin mamaki jama'a, direba ne yau sai a aike shi ta yawon raba wa mutane kuɗi, shi kuma fa ba a bashi ba, ba a bashi ba. Mai gadin gidanka ne sai ka aje ambulan wajen guda 10 tana ɗauke da sunayen mutane da zai ta raba musu, amma shi kuma fa babu tashi ko ɗaya, da hujjar cewa wai ai kana biyan shi albashi. Na'am, ko kana biyan shi albashi ana buƙatar ka kyautata mishi, ka rinƙa yi mishi alheri. Ko kun fahimci wannan da kyau jama'a? Duk yana daga cikin wa mimma razaqnahum yunfiquna, wa mimma razaqnahum yunfiquna. To sa'an nan sai kuma malam ya ce summal ajanib, sannan sai kuma waɗanda suke na nesa, su ma na nesa ka rinka kyautata musu. Ka ga mutum a asibiti an rubuta mishi takarda, sai ka ji yayi ajiyar zuciya a gaban likita, saboda an ce nawa ne kuɗin maganin, naira 3,200, sai ajiyar zuciya. Sai ka ce ɗan uwa ka kwantar da hankalinka, mu fita waje. Kana fita sai ka kawo 10,000, ka ce kaga wannan 10,000, eh, ka je ka sai maganin nan, sannan ka ɗan samo lemo da ɗan dahuwa ka je kai wa mara lafiya, ka riƙe sauran kuɗin saboda mai yiwa gobe za a abin nan. In ya ce Alhaji a ina kake, sai ka ce kai dai Allah ya ba mu alheri, sai an jima, sai kai gaba. Kaga wannan baka san shi ba, bai san ka ba, to ka rinka irin wannan alheri. Ka je ka samu kemis ɗin anguwarku ka ɗauki naira 5,000 ka ba su, ka ce musu waɗannan kuɗi da kuka gani na amana ne, duk wanda ya zo siyan magani a biya kakare mishi kuɗi ba daga ciki ku cika mishi. Duk wannan yana daga cikin wa mimma razaqnahum yunfiquna.
Al'ummar musulmi, wane shiri kuka yi na kai ziyara gidan marayu? Gidan marayu. Wa mimma razaqnahum yunfiquna. Ku sai tufafi na yara, ku sai tufafin manya, ku sai abinci da juice da keken wasa da abubuwa, ku tarkata ku tafi ku je gidan marayu. Idan kuka je gidan marayun nan, ma'aikatan gidan marayun nan, kar ku dogara da cewa ai gwamnati ta ɗauke su tana biyan su albashi. Ka je a ɗauke ka a baka albashin, za ka iya wannan aikin? Mutum nawa za su iya wannan aikin? Ashe ba albashi ba ne. Suna buƙatar ku ƙarfafe su. Sai ku je ku kai buhun shinkafa 5, sai ku ce guda 3 na marayu ne, guda 2 kuma naku ne ku masu kula da su. Kowa ya auna ya shiga gidan shi da ita. Ku tafi da atamfofi, matan da ke aiki a gidan duk a raba musu atamfofi. Sannan marayu kuma a ce ga juice an kawo musu, ga rigunan sallah an kawo musu, ga kaza ga kaza, a kawo wani farɗe ɗan sa a ce ga wannan sa a yanka musu. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, duk yana daga cikin waɗannan al'amuran jama'a. To sa'an nan sai ku koma akwai inda ake ajiye gajiyayyu da waɗanda ba su san kaza da kaza da kaza da kaza ba, sai ku je gidajen irin waɗannan. Akwai gidajen kurame, akwai gidajen makafi, gidajen nakasassu. Yaro ne zaka ga an haife shi kurma, sai kaga iyayen sun ɗauke shi sun kai shi can makaranta. Sai kaga Allah Allah suke yi kullum suna ƙara nesantuwa da shi. Ku je ku rinka kyautata musu. Ka je ka sai biredi guda 10 ka dira da shi irin wannan gidan. Tsalle za ga yara su ne, baba ya zo, baba ya zo, baba mai biredi ya zo, baba mai biredi ya zo. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wa mimma razaqnahum yunfiquna. Ina 'yan gidan kurkuku? Ku tara kuɗi naira 10,000, 50,000, 60,000, sai ku samu lauyoyi a cikinku. Sai ku ce kuna son a je gidan kurkuku ne a bibiyi shari'ar 'yan kurkukun nan. Wallahi jama'a, yau kamar wata 3 da suka wuce, akwai yarinya akan naira 1,600 ne ko naira 600 ne ma, tun wajen shekara 17 tana gidan kurkuku, yanzu shekara ta wajen 30 da wani abu. In ma naira 1,600 ko naira 600, akan haka ta wanzu a gidan kurkuku. Sai ku je sai a ce to a dubi shari'arta, akuyar wance ta kashe ba kisan kai te ba, akuyar kuma an yi mata kima da naira 600 ta kasa biya. To shikenan yanzu sai a je a samu alƙalin, a je a ɗauko file ɗinta a review. Ku tafi da lauya, lauyan shi ya iya yare da zai yi magana da alƙali, ku ba kwa jin wannan yaran. In ya je ya san abin da zai rubuta, ya san abin da zai faɗi, sai a je a zaro file ɗin, sai a zo a ce shikenan an biya bashi, sai a saki wannan mata, sai a saki wannan bawan Allah. Akwai ire-iren su. Wa mimma razaqnahum yunfiquna. Duk waɗannan yana daga cikin infaq. Wallahi da za ku tafi cikin gidan kurkuku za ku samu akwai mutanen da naira 2,000 ta ɗaure su shekara 20 ko 30 ko makamantan haka. Wani yanzu an sake shi ma sai ya ce bai da sha'awa ya je ya koma gidansu. Gidan kurkukun ya fi dacewa da shi saboda ya zaunu har ya zaune. Saboda me? Saboda al'ummar mu ba sa waiwayen wata duniya banda tasu. Ba kwa waiwayen duniyar marayu, duniyar gidan kurkuku, duniyar asibiti, duniyar gajiyayyu. Yanzu dan Allah ga asibiti nan ba fa gwamnatin Najeriya ce ta yi shi ba, gwamnatin wata ƙasa ce, Netherlands ko Holland ko ina ne, asibitin kutare da menene tuberculosis da sauransu. Kutare ne, ƴan uwanmu ne, iyayenmu ne, danginmu ne, aka je aka tara su ana ba su magani. Wane shiri ne aka yi na a rinka zuwa ana kyautata wa kutaren nan? Wata kuturwar tana nan ba ta da kowa a Zaria, ba ta iya wanki ba saboda duddun gulmi ne da ita. Wa mimma razaqnahum yunfiquna. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya kara mishi yarda, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala buniyal islamu ala khamsin. An gina musulunci akan abubuwa guda biyar: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus sala wa ita'uz zaka wa sawm Ramadan wa hajjul bait.
Abdullahi dan Umar ya ce an gina musulunci akan ainihin kalmar la ilaha illallah, kaga imani kenan. Ina son ku gane yadda alakar ayan nan take ne da wannan hadisin. Wannan hadisin yana cewa an gina musulunci akan kalmar la ilaha illallah, kaga imani kenan, Muhammadur Rasulullah imani kenan, wa iqamus salati, da bayar da zakka, wa iqamus salati, da yin sallah, tsayar da sallah, wa ita'uz zakati, da bayar da zakka, wa saumu Ramadan, da azumin Ramadan, wa hajjul baiti, da ziyarar ɗakin Allah. To guda ukun nan na farko daga ciki su ne suka fi ƙarfi jama'a. Kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ta fi ƙarfi daga cikin waɗannan guda biyar. Sannan sai me? Sai sallah. Sannan sai me? Sai zakka. Waɗannan abubuwan su ne kaɗai za ka ƙi su a kashe ka. Ya kamata ku kiyaye. Amma azumi da zarar musulmi bai ba sai kawo dalilin cewa bai da lafiya ne. Da kun ce ina rashin lafiya, ya ɗaga wani gwalando ya nuna muku, ya kuka iya? Ba da kuka iya da shi, sai ce gwalando ne da shi, kuma gwalando menene? Rashin lafiya ne. In ya ce maka ulcer yake da ita, zaka ce sai ya je ya yi scanning ne, sai ya zo da medical report? Lokacin hajji yayin ya ce bai da hali, ya kuka iya da shi? Amma sallah fa, kalmar la ilaha illallah fa, zakka fa, ga dukiya kuna gani, yana da wani uzuri? A ƙarƙashin wannan, mutumin da ya kafirce da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama, za a yaƙe shi. Mutumin da ya kafirce wa sallah ya ƙiyinta, za a yaƙe shi. Mutumin da ya kafirce wa zakka, za a yaƙe shi. To garin yaƙar waɗannan nau'ukan mutane guda uku, ku kiyaye da kyau jama'a, idan aka kashe su an kar banza. Idan suka kashe fa aka kamo su, to kuma diya za ta biyo baya ko kuma kisasi. Ma'ana da za a haɗa tawaga a ce a je a yaƙi su wane musulmi ne da suka kafirce wa la ilaha illallah, sai su ma suka taso mana da yaƙi, da aka je yaƙar tasu sai duk aka kashe su gaba ɗaya, shikenan an kashe kafirai ne waɗanda suka kafirce wa la ilaha illallah. Idan kuma daga cikinmu suka kashe wani, sannan aka kai ga ƙarfin murƙushe su, to in aka danƙe su, ko da sun tuba, sai a ce to sai sun biya diyyar wannan ko kuma a yi kisasi su ma a kashe guda daga cikinsu. To amma waɗannan guda biyu na ƙarshe, musulmi suna samun uzurori waɗanda suke iya ainihin fakewa su kauce, su ce ainihin ai larura kaza, ai uzuri kaza, ai makamantan haka, sai musulmi ya sami yadda zai yi ya ainihin kauce musu. A ƙarƙashin wannan ya zo cikin hadisi, gashi zan karanto mana a cikin Sahihu Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna waɗannan abubuwa guda uku su ne kaɗai abubuwan da ake iya yaƙar musulmi akan ya yi jayayya da su ko ya kafirce musu. Hadisi na 22 cikin Sahihu Muslim, Imam Muslim ya ce haddasana Abu Ghassana al-Misma'i Malik ibn Abdul Wahid حدثنا عبد الملك ابن الصباح عن شعبة عن واقد بن محمد بن زيد بن عبد الله بن عمر عن أبيه عن عبد الله بن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah ya ce an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun faɗi kalmar shahada cikakkiya, cewa ba wanda ya dace da bauta sai Allah, kuma Manzo Muhammad dan aiken Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, wa yuqimu salata, sannan su tsayar da sallah. Ashe idan mutane suka ki tsayar da sallah, ko da suna yin ta, za a iya yaƙar su. Shine hadisin da na kawo mana jiya. Yau yayi sallah, gobe ba yayi ba, da watan azumi yayi, in azumi ya wuce ya daina yi. Sune Annabi ya ce ya kusa je ƙona gidajensu suna cikin gidan. Ko kun fahimci wannan jama'a? Don haka sai an samar da iqamatu salati, tsayar da sallah, sa'annan wa yu'tu zakata, su bayar da zakka. Fa idza fa'alu, idan suka aikata waɗannan abubuwa guda uku, asamu minni dima'ahum, sun tsare jinin su, ba zan yaƙe su ba, wa amwalahum, da dukiyarsu, illa bi haqqiha, sai dai fa in sun taɓo haƙƙin waɗannan al'amura kuma ta wani wurin, to anan ne kuma za a iya kama su. Amma in dai suka kula da waɗannan abubuwa, to shi kenan Wa hisabuhum ala Allah, sauran matsalar su kuma ta rage tsakaninsu da Allah, amma ba ni ba taɓa dukiyarsu, ba ni kuma babu ainihin taɓa jininsu. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Dan haka jama'ar musulmi kun ji. To sai Allah madaukakin sarki cikon ayoyin da mala ya karanta mana, sai Allah yake cewa wallazina yu'minuna bima unzila ilaika, su muminai su ne waɗanda suke imani, suke yadda da abin da aka saukar maka ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Jimillar abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine Alqur'ani. Dan haka dukkan musulmin da ya yi imani da Alqur'ani, to ya yi imani da duk abin da aka aiko wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama kenan. To ya rage mishi kada a zo a ambaci wani abu wata rana ice bai yadda ba. Misali, kada a ce aljanu, ya ce bai yadda akwai aljanu ba, to kuma ya kafirce wa duk abin da aka sauka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Domin ka'ida ita ce littafin littafi ne guda, idan ka kafirce wani ɓangaren shi to ka kafirce mishi duka. Kada wata rana a zo a ce in an tashi rabon gado ana baiwa mace kaso ɗaya ne, wanda ninkin shi biyu ake baiwa ɗa namiji, ya ce a wannan zamani ne wanda akwai ainihin wato gender sensitivity, ma'ana dole a kula da haƙƙin mata kaza kaza, sai a ce mishi a'a, nan kuma ka kafirce wa littafin Allah kenan. Don haka cikakkun mumine na gaskiya waɗanda Allah yake siffantawa tun a waɗancan siffofi na farko su ne waɗanda suke imani da duk abin da aka saukar maka, wa ma unzila min qablika, kuma suke imani da duk abin da aka saukar kafin kai. A nan wannan umarnin da wannan irin imanin ya fi tattarowa fiye da a ce imani da Attaura ko da Injila, domin nan an ce ne wa ma unzila min qablika, da duk abin da aka saukar kafin kai, Attaura, Injila, suhufi Ibrahima wa Musa, da har waɗanda ma ba a sani ba. Duk abin da aka saukar kafin kai, ire-iren waɗannan muminai suna imani da su. Wa bil akhirati hum yuqinuna, sannan kuma suna da yaƙini, sun sakankance game da lahira cewa lahira ainihin gaskiya ce. To dukkan waɗanda suka samu waɗannan siffofi jama'a, to waɗannan ula'ika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne muminai na gaske. Babban malami Al-Hafiz al-Mufassir Ibn Kathir ad-Dimashqi yake cewa fa hadhihi al-ayatu al-arba'u ammatun fi kulli mu'minin ittasafa biha min arabiyyin wa ajamiyyin wa kitabiyyin min insiyyin wa jinniyyin. Waɗannan ayoyi guda huɗu waɗanda muka karanto su jama'a muka fassara su ko, to waɗannan ayoyi gaba ɗaya sun shafi duk wani mumini wanda ya siffanti da waɗannan abubuwan gaba ɗaya, to za a kira shi cikakken mumini. Wannan mutum balarabe ne ko ba balarabe ba, asalin shi ba kitabe ne, ma'ana kirista ne ko kuwa ba yahude, ya dawo ya musulunta, ya yi imani irin waɗannan abubuwan da aka faɗi? A'a, mutum ne ko aljani ne, duk wanda ya samu imani da waɗannan abubuwan gaba ɗaya, to wannan ya zama cikakken mumini. Walaysa tasihhu wahidatun min hadhihi sifati bidun al-ukhra. Ibnu Kathir ya ce waɗannan sifofi gaba ɗaya sai sun haɗu sannan mutum yake zama mumini. Idan ya kafirce wa siffa ɗaya, to ya zama zallar kafiri, imanin shi da sauran ba zai amfanar da shi ba. Bal kullu wahidatin mustalzimatun lil ukhra wa shartun ma'aha, fala yasihhu al iman bil ghaibi wa iqamu as-salati waz zakati illa ma'a al iman bima ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam. Kowane ɗaya cikin waɗannan abubuwan jama'a yana lazimtar ɗayan shi, sai da ɗaya ɗayan yake cika, ɗaya sharaɗin ɗaya ne. Da a ce mutum zai ce ya yarda da gaibu, duk abin da shari'a ta faɗi ta ba da labari bai ji ba bai gani ba, ya yarda saboda imanin shi da gaibu, yana tsai da sallah, yana ba da zakka, amma fa bai yi imani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, ya ce shi kawai abin da yadda da shi shine Alqur'ani, to wannan mutum zallar kafiri ne. Haka da zai yi imani da abin duk da manzon Allah ya faɗi a cikin hadisi, amma kuma sai ya ce sam bai yadda da Annabi Isa da Musa ba, ko bai yadda da ɗaya daga cikinsu ba, har yanzu wannan mutum kafiri ne. Da a ce kuma zai yadda da duk waɗannan annabawa da littattafansu, amma kuma ya ce lahira yana shakka game da ita, inna zunnu illa zanna Wa ma nahnu bi mustaiqinina, zato muke kawai, ba mu da tabbas game da kiyama. Har yanzu wannan kafiri ne. Ko kuma ya ce sam bai yadda ma da lahira gaskiya ba ce, wannan ma kafiri ne. Kama anna hadha la yasihu illa bi dhaka, kamar yadda waɗannan kuma da mutum zai ce ya yadda da su Annabi Isa da Musa, amma ya ce bai yadda da Manzo Muhammad ba, nan ma kuma kafiri ne. Wannan na daga cikin dalilan da Kiristoci sai mu ce musu kafirai, Yahudawa sai mu ce musu kafirai. Da a ce kuma zai ce ya yadda da wasu abubuwa daga cikin abubuwan ghaibiyat, ya yadda da mala'iku, ya yadda da aljanu, amma bai yadda da annabawa ba, kamar wa? Kamar mushrikan Larabawa. Da ka taba su za su ce sun yadda akwai mala'iku, sun yadda akwai aljanu, to amma ba su yadda akwai annabawa ba. Sai a ce to har yanzu dai suna nan. Don haka jama'ar musulmi, imani ba zai cika ba sai da imani da waɗannan abubuwa. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya umarci muminai da imani da abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da kuma imani da abin da aka saukar kafin zuwan shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi nazzala min qablu, anzala min qablu. Ya ku muminai, ku yadda da Allah, ku yadda da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, ku yadda da Alqur'ani da aka saukarwa da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, haka dukkan wani nau'in littafi da aka saukar kafin Alqur'ani ku yadda da shi. Wannan ita ce aya ta 136 cikin Suratul Nisa'i. A wani wuri kuma Allah ya ce, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Kar ku rinka jayayya da Kiristoci da Yahudawa sai da kyakkyawan ilimi, sai da ingantacciyar hujja. Illa allazina zalamu minhum, ku rabu da waɗannan waɗanda suke azzalumai ne ainihin daga cikinsu, kar ku jayayya da su waɗannan koda kuna da hujja. Abin da aya take cewa kenan, duk wanda ya bayyana wannan azzalumi ne, wannan jayayya yake so, wannan ba ilimi yake so ba, ko kana da hujja kakkai muƙabala da shi. Sai wanda ka gane cewa wannan ga alama gaskiya yake nema, ga alama wannan ya ɓace ne, amma ba ɗan jayayya ba ne. Ko kun fahimci wannan? Shine illal ladzina zalamu minhum wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaikum. Kuma ku faɗa musu ku ce, ai mu mun yadda da abin da aka saukar mana, kuma mun yadda da abin da aka saukar muku, wa ilahuna wa ilahukum wahidun. Domin Allahn da muke bautawa da Allahn da addinin ku ya ce ku bautawa, Allah ɗaya ne. Ya kamata ku gane ma'anar ayar da kyau. Allahn da addinin ku ya ce ku bautawa Allah ɗaya ne. Ya rage in kun koma kuna bautar wani Allah yanzu kuma daban, to wannan ruwanku. Wannan ita ce aya ta 46 cikin Suratul Ankabut. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum. Ya ku Kiristoci da Yahudawa da aka ba ku littafi, ku yi imani da abin da muka saukar wa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, domin shi wannan littafin da aka saukar wa Manzo Muhammad yana gaskata abin da yake tattare da ku na littattafan Allah. Wannan ita ce aya ta 46 cikin Suratul Nisa. Sannan Allah ya ce, qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injil. Ka ce musu, ya ku ahlul kitab, ba a bakin komai kuke.